A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƙarshen ƙarya kashi na uku. Hadiza ta kalle shi tare da yin waleniya da ido. Ina ganin sai mu fara da microbiology, amma ina ga da za mu shiga cikin ajin can da zai fi. Ta nuna ajin da ke gabansu da yatsanta. Hafizu ya ce, "Ba damuwa, muna iya zuwa can ɗin." Hafizu ya faɗa kana ya miƙe. A lokaci guda suka fara tafiya a jere, lokaci-lokaci kafaɗunsu na bugun juna. Suka tafi zuwa wani aji mai yalwar duhu da rashin jama'a inda Hafizu zai yi wa Hadiza extra lesson. Suka ci gaba da tafiya suna hira da dararraku. Suka shiga cikin ajin, daga shi sai ita, suka zauna akan kujera ɗaya ta yadda kwankwasonsu yana shafar na juna, yayin da littattafan Hadiza suke zube akan teburin da ke gabansu. Saurayi Hafizu ya fara yi wa Hadiza bayani ta hanyar yin amfani da hasken torchlight ɗin da ke maƙale da wayarsa, sai dai abin da ɗan saurayin tare da matashiyar budurwar ba su sani ba shine ba su kaɗai ba ne a cikin ajin ba, su uku ne, shaiɗan ne cikon na ukunsu, shi ya ƙawata musu sha'awar juna har suka ji zukatansu na umartar su da su biya wa juna buƙatarsu. Hafizu ne ya fara kamo hannun Hadiza yana murza shi. Ba tare da ɓata lokaci ba suka biye wa son zuciyarsu tare da kururuwar da shaiɗan yake yi musu wajen kawarwa da juna sha'awa. Suka aikata ƙazamin laifin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana mu kusantarsa, wato zina. Hadiza a da can ba haka rayuwarta take ba, tana rayuwa ne tare da mahaifinta Alhaji Lukman, hamshakin attajiri a garin Birniwa, tare da mahaifiyarta Hajiya Zuwairiya da ƙannanta biyu mata, Nabila da Bara'atu. Da can kafin zuwan Hadiza kwalejin, yarinya ce mai kamun kai, kunya da alkunya, ma'abociyar sanya sutura ta mutunci da kamala. A lokacin da take dab da kammala karatunta na sakandare ɗinta, wani saurayi mai suna Shamsu ya kutso cikin rayuwarta, ya koya mata sonsa. Ɗan hutu ne gaba da baya, gwani ne wajen saƙa zantuttukan soyayya da ke sace zuciyar mace. A haka Hadiza ta samu ta kammala karatunta na sakandare suna tafka soyayya ba ji ba gani. Wai auren kurma da makaho, ita da Shamsu. A haka suka yi matuƙar shaƙuwa, shaƙuwar da ta sa suke ganin ba za su iya rabuwa ba tare da junansu ba. Shaƙuwar da ta sa suke ganin sun zama tamkar hanta da jini, ruwa da iska, ko wani sauyi na rayuwa ba zai girgiza soyayyarsu ba. A haka suka sa wa juna zoben alƙawari tare da yi wa juna alƙawarin aure a tsakaninsu. A lokacin da Hadiza take ƙoƙarin gabatar da Shamsu ga mahaifinta a matsayin zaɓinta, a lokacin ne jarrabawarta ta kammala sakandare ta fito, amma duk da haka bata yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta sanar da mahaifiyarta cewa ta isar da saƙo ga abbanta cewa za ta kawo masoyinta Shamsu ya gaishe su. Hajiya Zuwaira ta isar da saƙon Hadiza. Da saƙon ya ishe shi, sai ya kira ta falonsa ya fara da cewa, "Hadiza, na samu saƙonki daga bakin mahaifiyarki, sai dai ki yi haƙuri, don kuwa abin da zai fito a bakina ya saɓa da tsarinki, ba daidai ba ne da son zuciyarki. Abin da nake so na faɗa miki shine daga yau, daga rana irin ta yau, ki faɗa wa Shamsu, mutumin da kike ikirarin cewa shi masoyinki ne, kada na sake ganin sa a ƙofar gidan nan." Ta razana tare da yin nauyar ajiyar zuciya, a lokaci guda ta dafe ƙirjinta. Ya yake ambatar rabuwarta da Shamsu, Shamsu abin yabanta, a mafarki ko a farke? Alhaji Lukman ya kalle ta ba tare da ya damu da yanayin da ya baƙunce ta ba, ya ci gaba da jawabinsa, "Eh, na yanke wannan shawarar ne ba don ba na son farin cikinki ba, sai don na cika wani ajiyayyen burin da yake raina, burin ba wa ‘ya'yana maza da mata damar samun yin karatun boko mai zurfi." Hadiza ta fara kuka, ya kalle ta tare da yin kasalallen murmushi, sa'an nan ya ci gaba, "Kina ji na ko Hadiza? Na gama shirya komai, na gama tsara komai, karatu za ki tafi kwalejin ilimi da ke Gumel." Da Hadiza ta ji haka sai ta tashi daga durƙushen kukan tana sassarfa kamar za ta kifa, ta shige ɗakinta. Alhaji Lukman ya haɗa ido da Hajiya Zuwaira wacce ya ji ta yi ajiyar zuciya. Wai yarinyar nan me take nufi ne? Hajiya Zuwairiya ta taɓe baki, tana nufin aure take so mana Alhaji.
Ya yi kasalallen murmushi. Aure ai da sauran lokaci tukunna, kwata-kwata ma nawa take da za ta so aure yanzu? To ta bari sai ta ga ƙarshen boko tukunna, sa'an nan ta fara maganar aure. In ba ta ga ƙarshen boko ba, ai ta zama kisan boko. Daga lokacin da Hadiza ta ji kalaman mahaifinta, ta yi kuka kamar ranta zai fita, saboda hakan yana nufin rabuwarta da Shamsu ranta Shamsu wanda ta ɗau amanar zuciyarta ta damƙa masa, wanda ta shirya wa yin rayuwa mai daɗi tare da shi. Dole ta yi kuka, za ta rabu da Shamsu ɗan soyayya. Hadiza tana kwance tana kuka, mamanta ta shigo ta same ta, ta zauna a gefen gadon kusa da ita, ta shafa kanta cike da tausayawa. Hadiza ta ɗago kanta ta kalle ta, idanta da suka canza launi zuwa ja. Hadiza, ki daina kuka, tunda kukanki ba zai sa mahaifinki ya canza ƙudurinsa ba, kin san da haka. Ta ɗaga kai cikin gunjin kuka ta kalli mamanta. Na sani mama, amma dai aƙalla zai rage mana raɗaɗin zuciyata. Ban san ya zan yi na kwance sarƙar da Shamsu ya yi a zuciyata ba. Mun shaƙu da Shamsu shaƙuwar da ta sa muke ganin cewa ɗayanmu ba zai iya rayuwa ba ɗaya ba. Mun yi wa juna alƙawarin rayuwa a tare, komai sanyi da zafi, duk rintsi duk wuya, ba abin da zai raba mu sai ƙaddara wacce ba mu iya tsere mata. Kwatsam sai gashi a lokacin da nake shirin gabatar da shi gare ku, wannan ƙaddara ta shigo cikin rayuwarmu. Ban san yaya zan kalli Shamsu ba, ban san yaya zai fassara ni ba, ban san me zan ce masa ba. Ta fashe da sabon kuka, mamanta ta janyo ta jikinta, ta sa hannunta tana share mata hawaye. Ki yi haƙuri Hadiza, komai mai wucewa ne, mai yiwuwa ne Shamsu ya jira ki, in kuma an samu akasin haka, to ki sani cewa rahamar Allah yarwa gare ta, in kika dogara da shi sai ya baki wanda ya fi Shamsu komai, in sai baki wanda ya fi Shamsu komai ta inda baki zato ba. Ta yi iyakar ƙoƙarinta wajen nuna wa mahaifinta cewa ita fa aure take so, amma yadda yake haƙiƙance da gangan ya gaza fahimtarta. Ta nuna masa cewa a mata aure, daga baya sai ta ci gaba da karatunta a ɗakin mijinta. Alhaji Lukman ya ɗaga ƙafa ya buga ya ce, sam, taura biyu ba ta taunuwa, ba a haɗa gudu da susar ɗuwawu, auren nan ta haƙura da shi kawai. A ƙarshe dole ta haƙura, ta yi kuka, kukan da bata taɓa yin irinsa ba a rayuwarta. Ta yi baƙin ciki irin wanda bata taɓa yin makamancinsa ba a zuciyarta. Zuciyarta ta yi ƙuna tamkar ta tarwatse saboda raɗaɗin nesanta ta da Shamsu, tamkar kusanto mata da ajalinta ne. Hadiza bata ɓoye wa Shamsu komai ba, don haka da ya zo ta faɗa masa halin ha'ula'in da yake shirin kusantar su. Gangancin da na yi a rashin sani shine mallaka miki zuciyata, ashe akwai ranar rabuwarmu kafin cikar wa'adi. Hadiza shalelen Shamsu, haka kowa yake cewa, ashe ba hakan ba ne. Ya tsagaita yana huci tamkar mayunwacin zaki, zuciyarsa ta farfasa take, hawaye bai daina gangarowa kan fuskarsa ba. Ya ci gaba, Hadiza, zan tafi da tsananin kewarki, zan nesanta da ke, zan koya wa zuciyata ƙinki, wala Allah ko na manta da ke. Na tafi inda rabon ganawa, mai yiwuwa ne wata rana na dawo gare ki, sai wata rana Hadiza. Da na san da zuwan wannan rana, da ban koya wa zuciyata son ki ba, da ban bari son ki ya shiga jinin jikina ya zame mini dafi ba. Ya share hawayen da ke zubowa bi da bi daga idonsa, ya kalli Hadiza wacce tun zuwanta ba abin da take sai kuka, ya ci gaba. Ba zan rarrashe ki akan kada ki kuka ba, saboda na san shine abin da ba za ki iya ba. Abin da kawai ya zame mana tilas shine mu rungumi ƙaddara. Jikinsu ya yi sanyi, idanduna sun zub da hawaye mai raɗaɗi, zuciya ta yi ƙuna, kafin daga bisani Shamsu ya tausashi zuciyarta da kalamai masu daɗi, kalamai na ƙarfafa gwiwa tare da yi mata fatan alkhairi. Sati 3 bayan rabuwarta da Shamsu, Hadiza ta tattara komatsanta ta rabu da garin da ta saba rayuwa, ta rabu da mahaifanta, ta tafi garin Gumel da sunan karatu. A can walwala da farin ciki suka mata adabo a halin kunci da kuka da yawan tunani suka kusanci zuciyarta, abin da ya zame mata Kamar wajibi kullum shine ta keɓe daga jama'a, ta samu yanayin ta kaɗaici, ta zauna ta rabka tagumi, tana kuka, tana tunanin Shamsu masoyinta. Wata rana Hadiza ce a zaune a kan farar kujerar roba a wani keɓantaccen waje cunkushe da bishiyoyi da yalwar inuwa, da littafi a gabanta, ta zuba masa ido, hawaye yana kwaranya daga cikin idonta yana sauka a kan littafin. Tsawon lokaci tana cikin wannan yanayi kafin daga bisani wata doguwar budurwa mai cikar halitta, kyakkyawar sutura da yanayi ta baƙunce ta, ta zuba mata ido cike da tausayawa, sa'an nan ta rage tsawo ta dafa kafaɗarta. "Baiwar Allah, me ke damunki? Na fahimci cewa kullum sai kin zo nan kin zauna ke kaɗai kina tunane-tunane tare da kuka. Ba kya ganin cewa hakan zai iya shafar duniyar karatunki?" Hadiza ta ɗago kai ta kalle ta a lokaci guda, ta sa gefen hannunta tare da share hawayenta. "A yanzu ba abu mafi sanya farin ciki a gare ni sama da abin da zai shafi duniyar karatuna ta kowanne fanni. Idan na ce ta kowanne fanni, ina nufin ko da kora ce gaba ɗaya daga makarantar." Matashiyar budurwar ta lumshe ido tare da yin ajiyar zuciya. "Baiwar Allah, me yayi zafi haka? Menene tarihinki?" "Ba na son tuna tarihina, ba na son faɗa kowa saboda a cikinsa ne aka rusa farin cikina." Matashiyar budurwar ta miƙe tsaye, ta juya wa Hadiza baya, ta fara magana a cikin wata murya ɗauke da tuna wani abin takaici da ya faru da mamallakiyarta a wani lokaci a baya. "Ko baki faɗa mini komai game da ke ba, hasashe na ya nuna mini cewa tarihinki ya yi kama da nawa. Ke ba ƙaramar yarinya ba ce, ballantana a ce kewar gida ce ta sa kika zaɓar wa kanki wannan rayuwar. Wataƙila halin da kike ciki a yanzu yana da nasaba da tilasta miki rabuwa da masoyinki da aka yi a gida a dalilin karatu. Ba abu mai ciwo kamar rabuwa da masoyi bayan shaƙuwa, masoyin da sonsa ya zame miki dafi a zuci. Ni ma irin haka ce ta faru gare ni a wani shuɗaɗɗen lokaci. Na yi iyakar ƙoƙarina don na ganar da mahaifana cewa na fi buƙatar aure a wannan lokaci. Bayan hakan sai na ci gaba da karatuna a gidan mijina, amma sai suka yi fatali da muradina. Bayan na zo makaranta, na haɗu da ƙawaye kala-kala, yawancinmu tarihinmu iri ɗaya ne, dole muka haɗu muka nemar wa kanmu mafita. Don haka ke ma daga yau kin zama ƙawata, ki daina damuwa, ƙaddara cewa haɗuwarki da ni tamkar gangamin haɗuwar hadarin da zai zubar da ruwan da zai wanke matsalolinki ne. Ta tallafi kafaɗar Hadiza, ta miƙar da ita a tsaye, ta sa hannunta tana share mata hawaye. "Sunana Nabila Nabil, ke kuma ya sunanki?" Ta tambayi Hadiza. Hadiza Nabila ba ƙaramar rawa ta taka ba wajen canza launin rayuwar Hadiza daga fara zuwa baƙa. Ta haɗa ta da wasu fitsararrun ƙawayenta, ƙawayen da suka yi tasiri wajen sauya taswirar rayuwar Hadiza, suka sa ta yi fatali da nasihar da mahaifiyarta ta mata a lokacin da aka sa jakankuna da akwatinta mai taya a cikin mota za ta rabu da garinsu ta dawo wani gari daban. A lokacin mahaifiyarta cewa ta yi da ita, "Hadiza, kada ki manta da cewa ke mace ce, ki riƙe martaba da mutuncinki, ki kula da addininki gwargwadon iyawarki, kada ki yadda kunya da yakanarki, kada ki yada kunya da yakanarki, domin yin hakan zai sa ki aikata komai, ciki har da abin da zai shafi mutunci, kamala da martabarki. Kada ki ba shaiɗan damar da zai gadar miki da damuwa. Ki yi imani da cewa komai ƙaddara ne, ki yarda cewa komai ba naki ba ne, komai ba zai taɓa kasancewa naki ba, dukkansu abu ne wanda Allah ne kaɗai ke bayarwa, komai zai wuce tamkar ba a yi ba, wata rana sai labari." Wataƙila da a ce mahaifanta sun mata aure tun a lokacin da ta buƙata, da duk haka bata faru gare ta ba. Wataƙila da tuni tana zaune da mijinta, muradin zuciyarta, Shamsu, lafiya. Wannan kenan. Bayan wata 3, ko dan masu karatu ku yi min afuwa, zan kwana a nan, mu haɗu a shiri na gaba. Kada ku manta, ku taimaka mana da sharing ɗin wannan labari a group group ɗinku na WhatsApp tare da abokanku. Mun gode daga tashar ku ta Ɗan Magori Hausa TV.